جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي والسلام عليكم ورحمة الله. To muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu iko isuwa wannan yammaci na yau, yammaci mai albarka, yammacin Talata, 21 ga watan Zulqa'ada na hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam 1443, 21 ga watan Jun, watan shida na 2022. Ci gaba ne da daura da muke yi ta ainihin wato kare mutuncin manzon rahama Muhammadu bin Abdullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, daga nan masallacin Abu Dharr Ghifari na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wanda yake unguwar Garki a tsakiyar birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A muna tattaunawa ne akan fassara hadithin dan Abbas da hadisin Ali bin Abi Talib da kuma hadisin Abubakar radiyallahu anhum ajma'in. Kuma muna bibiyar littafin nan da ake kira Zakhiratul Uquba fi Sharhil Mujtaba na babban malami Muhammadu bin Adam al-Ethiopi, Allah subhanahu ta'ala ji kansa. Za mu tashi a cikin shahukan da ke gabanmu a yanzu. Ina ganin shahi na 26 ne a mazakir da aka tura yanzu a cikin majamu'a ta masallaci. Za mu tashi ƙala fil fathi. An ga wurin ko? Farko farkon muzakira ɗin, farko farkon shahin, ba ainihin kan shahin ba 100%. Faƙara ta biyu, ƙala fil fatahi. An ga wurin? Da ƙasa kaɗan za ka ga jan rubutu. Da a akwai jan rubutu, ƙasa kaɗan akwai jan rubutu. Shahi na 26, ni dai a nawa haka yake.
Inda jan rubutu ma yamu da 27.
Eh, to daga sama ne ka san shahin yake. Shi ɗin ne ai, shi ɗin ne. Eh, yawwa. Qala fil fathi. Al-imamu al-Ethiopi, Allah ji kansa, yake cewa qala ay Ibn al-Hajar rahimahullahu fil fathi, a cikin Fathul Bari da yake tattauna akan wannan matsala, yace wa yu'ayyiduhu annahu law kana kulla ma ya'taqidunahu. Zai ƙarfafa magana baya wadda ake cewa bai yiwuwa ba Yahude ko Kirista wanda ake kira annin amana ya zagi manzan Allah kuma a ce ya sha lafiya, ba zai yiwu ba, domin wannan amana tashi da zaran ya zagi manzan Allah to ya walwale amana. Haka nan idan ya kashe mutum musulmi ya walwale amana. Haka idan ya ƙwace dukiyar musulmi ya walwale amana. Haka idan ya rusa gidan musulmi ya walwale amana. Haka idan ya rusa wurin ibada na musulmi ya walwale amana. Haka idan ya je nemi matan musulmi ya yi musu fyaɗe ko ya zina su, shi ma duk ya walwale amana. To mafi ƙarhin walwale amana da warware alkawali da aka yi shine zagin manzon Allah. Duk ya wuce waɗancan gaba ɗaya. To sai malam ya ce wafil fatih, a cikin Fathul Bari, Wa yu'ayyiduhu annahu law kana kullama ya'taqidunahu, da za wato magana cewa idan arni ya taba ainihin musulmi ana iya ƙyale shi saboda shi kahiri ne, domin barnar da yake ciki ta kafirci ta fi illar da yayi na taba musulunci ko taba manzon Allah. Sai ce a'a, wa yu'ayyiduhu, zai ƙarfafa magana soke waccan magana da aka yi ta'aqqubin ta dan nan gaba kaɗan. Kasa an ce tuƙiƙi ba ko dan nan gaba kaɗan, dan wanda muka dan bur baya. To zai ƙarfafa shi law kana kullama ya ataqidunahu, da duk wani abin suke kudurcewa a zuciyarsu, la yu'akhadhuna bihi, ba za a kama su da shi ba. To lakanu law qatalu musliman, da sai su kasance da sun kashe musulmi, lam yuqtalu, ba za a kashe su ba. To da haka ko da sun abin da suke yi lalle wannan shine aqidar su, amma tunda dai ba bisa a gare shi aka yi alƙawalin zaman lahiya da su ba. Kun gane maganar? Ko da yake su aqidar su kashe musulmi da cin mutuncin manzala, tunda ba su ma iman da shi ba. Yawa, to amma akan me aka yi alƙawali da su na zaman lahiya? Akwai zagin manzo Allah a ciki? A'a. Akwai kashe musulmi a ciki? Babu. To saboda haka idan da a ce duk abin da suka ƙudurce idan suka aikata musulmi shi ba za a kashe su ba, to kenan ko musulmi suka kashe ba za a kashe su ba. Li'anna min mu'taqadihim, domin na daga ainihin aqidar su hilla dima'i almuslimina, shine halatta jinin musulmai. Wannan shine aqidar banasare, shine aqidar bayahudi, ya kashe ka. Kuna ganin abin da yake faruwa dai a kudancin Najeriya yau, ba ma kudancin Najeriya ba, amma nan cikin arewacin Najeriya ai ba mu tsira ba ai. Amma ku duba abin da yake faruwa a kudancin Najeriya, a zuwa isko bawan Allah da shanu, a harbe shanun, shi ma a harbe shi. Kaga wannan ba magana batun zaman lahiya, a magana batun alkawalin zaman lahiya ya riga ya wargaje. Shugabanninmu ne kawai suke nan da baki a sake, ko kuma ba mu san meye shirin su ba, ko menene ƙoƙarin da suke yi. Tunda abu ne in baka cikin fage to kana nan a matsayin dan kallo. Amma dai gaskiyar lamari, abin da kiristocin ƙasa suke muna kwata-kwata tuni sun watsar da magana batun alkawalin zaman ƙasa tare. Yanzu magana batun yaƙi ne, sun zama abokan yaƙi cikakku ƙwarai, sun zama cikakkun abokan yaƙi. Yanzu ko mu ko su kawai, duk wanda ya mallaki ƙasa shi kenan sai ya zauna ya mallaki kowa. Yanzu abin da su suka ɗauka kenan, kuma aikin da suke yi kenan. Yawwa, Allah ya sawaka. Wa ma'a zalika, tare da wannan, law qatala minhum ahadun musliman, da ɗaya daga cikinsu zai kashe wani musulmi, to qutila, za a kashe shi, duk da shi aqidarsa shine a kashe musulmi. Fa in kila, idan an ce inna ma yuqtalu bil muslimi qisasan, ana kashe arne idan ya kashe musulmi a matsayin qisasi, bi dalili annahu yuqtalu bihi walau aslama, da dalilin cewa za a kashe musulmi idan ya kashe musulmi ko da shi musulmi ne. To walau sabba thumma aslama lam yuqtal, amma kuma idan yayi zagi sannan yayi musulunta, to ba za a kashe shi ba. A lokacin shi ke kafiri sai yayi zagi manzon Allah, daga baya kuma sai yayi musulunta, to ba za a kashe shi da wannan zagin ba. Kulna, sai mu ce i alfarqu, abin da bambanci a nan, bainahuma anna qatal muslimi, idan ya kashe musulmi a kashe shi, ya ta'allaqu bi haqqi adamiyyin, yana da alaka da haƙƙin ɗan adam, fala yuhdamu, ba za a rusa shi ba. Yawa, musulunci shi ba zai rusa shi ba. Dan arne ya kashe musulmi kuma sai ya musulunta, to wannan ba zai hana a kashe shi ba, saboda haƙƙin adam ne. Wa amma sabu, amman zagi, fa inna wujubal qatl bihi, wajabcin kisa ta hanyar shi zagi annabi, to yarji'u ila haqqid dini, yana koma ne akan haƙƙin addini. Fa ya hadimuhul islamu, to idan ya musulunta shikenan ya rusa wannan hukuncin kisa. Kaga ya kamata al'ummar musulmi su fahimci cewa bambanci tsakanin zagin manzon Allah da wani laifi wanda ba shi ba. Shi manzon Allah ana taɓa shi, to an taɓa wahayin Allah, domin ta nan ne wahayin yake bullowa. Bari in buga mana wani misali. Kawai misali a ce ga wata tasha ta gidan talabijin ko gidan rediyo, Sai aka zo sai aka tada bam a cikin wannan tashar gidan rediyo. Kuna sake jin ta? Saboda ta ina ake kome ta nan ne. Don haka ana taɓa manzon Allah, to an ruguza manba'ul wahayi. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ba mu ikon fahimta addinin mu. Wallazi yazharu, abin da yake bayyana, anna tarka qatl yahudi, barin kisan Yahudawa da annabi yayi bai yi ba, ina ma ka li maslahati ta'alifi, kawai daidai yana lallashe su ne, kuma shine sahibul haqqi, kuma yana nan ba abin zai faru. Aw li kaunihim lam yu'linu bihi, ko kuma a'a, saboda ba su bayyana da zagin ƙarara ba ne, domin waɗanda suka bayyana da zagin ƙarara yayi umarni an kashe su. Kun gane magana? Aw lahuma jami'an, ko kuma duk ina abubuwan guda biyu ne, ga lallashi kuma sannan suna kewaye kewaye ne, ba irin zagin Debora ba. Dan irin zagin Debora kam, to annabi sama bai bari ba, ya sa an kashe mutum. Wa huwa aula, kuma wannan shine yahi, wallahu a'lam. Intaha ma fil fatai. Sai malam ya ce to wannan ya kai ƙarshen abin da yake ci Fathul Bari. To sai malam ya sake jawowa shi dai Ethiopia ce, wa qala al Imam Ibn al Qayyim rahimahullahu ta'ala, ya ce sabata anhu sallallahu alaihi wasallam. Maganganun Ibn al-Qayyim ne malam ya ɗauko mun yanzu za mu ji. Yake cewa sabata anhu, ya tabbata daga gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annahu qada bi ihdari dami ummi waladil a'ma, yayi hukunci ta hanyar zubar da jinin ummil walad ta makaho, wannan mata da ta zo ta zage manzon Allah, mijinta ya kashe ta da wuka, makaho ya kashe ta. Kun gane magana? Ai mun karanta shi baya. To kaga kenan manzon Allah ya tabbatar cewa duk wanda ya zage shi ya cancanci kisa. Yace lamma qatalaha maulaha ala sabbi, yayin da ainihin wato wanda yake jagoranta ya kashe ta hanyar zagi. Sannan wa qatala jama'atan mil yahudi ala sabbihi wa azahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kashe jama'a da yawa daga Yahudawa ta hanyar zaginsa da kuma cutar da shi. Ba wai jama'a guda ba, ba mutum guda ba, ya kashe jama'a da yawa ta Yahudawa. Manzon Allah ya yanke musu hukuncin kira kuma ya kashe su ta hanyar zagin sa sallallahu alaihi wa alihi sallam. Wa ammana nasa yawmal fatih, ranar fatahu Makka, ya ba wasu mutane aminci, illa nafaran, sai dai wasu mutane, mimman kana yu'dhihi wa yahjuhu, daga cikin wanda suke cutar da shi suke mashi zambo. Wahum arba'atu rijalin, wasu mutane ne mazaje guda huɗu, a wa mar'atan, da ainihin mace guda biyu. Kaje mutane guda shida kenan ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce duk wanda ya shiga masallaci Baitul Harami ya zama amintacce, duk wanda ya shiga gidansa ya kulle ya zama amintacce, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya zama amintacce, duk wanda ya yi da makaminsa ya zama amintacce. Haka ya lissafa adadin mutane, ce amma banda mutane guda shida. Ya ce su ina idan kuka kama su, ko da suna makale da Ka'aba, ku kashe su. Kwarai kuwa, saboda sun yi illa, sun ci mutuncin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya kare mu. Ya ce wa ƙala, za mu karanta waɗannan hadisan nan gaba kaɗan insha Allah, amma muna karanta naƙali ne na shi malam da yau daga ainihin Ibn al-Qayyim. Ya ce wa ƙala, ya ce malli Ka'ab al-Ashraf, waye zai kaso man Ka'ab al-Ashraf? Ka'ab al-Ashraf balarabe ne, amma mahaifiyarsa ba Yahudiya ce. Saboda haka sai ya zama yana wa manzon Allah zambo ƙwarai da sai kuwa, ya zama yana wa manzon Allah zambo. Shi ma aka je aka tura aka kaso shi. Za mu karanta hadisi a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Fa innahu qad azallaha wa rasulahu, annabi ya ce wannan mutum Ka'ab ibn al-Ashraf ya cutar da Allah, ya cutar da manzonsa. Saboda haka ya aika, za mu je da aka kaso shi. Wa ahadara damahu, ya zuba da jininsa, ya ce jininsa ya tafi a banza. Sannan wa dama Abi Rafi, haka jinin Abi Rafi shi ma an zuba da jininsa. Wa qala Abubakar Siddiq radiyallahu anhu li Abi Barzat al-Aslami, wannan Abu Barza da ya ce manzon Allah wanda ya fusata da annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ko in je in kashe shi.
Ko? To shi ne hadisi ai mun karanto shi. Yawwa. To kaga shi ma Abubakar abin da ya faɗa kenan, ba wanda yake iya kashin wanda ya zage shi sai wa? Sai manzon Allah. To shi ma duk waɗannan dalilai ne na cewa in arnin amana ya zagi manzon Allah kashe shi ake. Shi ka musulmi wannan automatic ne. Shi ƙara ma arnin amana yana da wata kariya ƙwaya ɗaya, ita ce in ya musulunta. Kun gane? Ya tsira. Amma muddin bai musulunta ba to sunansa kawai gawa ko da bai mutu ba. Jama'a an fahimta da kyau ko? To wannan kenan. Sai yake cewa wa qad arada qatala man sabbahu, ya ni ya kashe duk wanda ya zage shi. Laysa li ahadin ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wancan mutum kenan, Abu Barzata kenan, ya ni ya kashe wanda ya zage Abubakar. To laysa, ya ce laysa li ahadin ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba zai yiwu ba sai dai in ba manzon Allah ba, manzon Allah ɗaya yake da dama wannan. Fa hadha qada'uhu sallallahu alaihi wasallam, wanda shine hukuncin Allah, wa qada'u khulafa'ihi min ba'dihi, kuma wannan shine hukuncin khalifofinsa bayansa, inji Ibn al-Qayyim. Wala khilafa lahum min as-sahaba, ko wala mukhalifa lahum min as-sahaba, ba wanda ya saba masa daga cikin sahabbai. Yawa, kun ga wasu kalmomi na Ibn Qayyim ke Qayyim ya ce hukuncin annabi kenan, duk wanda ya zage shi a kashe shi. Hukuncin khalifofinsa kenan, duk wanda ya zage manzon Allah a kashe shi. Hukuncin dukkanin ɗaukacin sahabban manzon Allah kenan, wanda ya zage manzon Allah a kashe shi. Kuma ba a samu wani sahabi guda ba wanda ya saba wannan aƙidar da wannan hukuncin da wannan dokar. Wa qad a'azahumullahu ta'ala min mukhalafati hadha al-hukm, kuma Allah ya tsare su daga saba ma wannan hukunci na annabi. Wa qad rawa Abu Dawuda fi sunanihi an Ali radiyallahu ta'ala anhu anna yahudiyatan kanat tashtumu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa taqa'u fihi. Kai mun karanta shi ko? Ya tabbata daga Ali dan Abi Talib, kuma Abu Dawud ya rawaito shi cewa wata mata ba Yahudiya ta zagin manzon Allah, tana cin mutuncinsa, fa khanaqaha rajulun hatta matat. Wani mutum ya makure ta sai ta mutu. Fa abtala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam damaha, annabi ya ce ya bata jininta, jininta ya ta yi gaban za. Wa zakara ashabu siyari, masu sira sun faɗa, wal magazi da matarihin yaƙi, an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala, ya ce hajat imra'atun annabiyya sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta yi wa manzon Allah zambo, wata mai sai da dabino. Faƙala, ya ce malli biha, wacce mata ta yi man zambo, waye zai kaso mai ita? Faƙala rajulun min qaumiha, sai wani mutum daga cikin mutanen ta ya ce ku bani da ita manzon Allah. Ana fada hada ya tashi ya tafi, faƙatalaha, ya kashe ta. Ya zo ya isko ta da ainihin dabino tana sayarwa. Ya ce ta ce, ya ce ke ina son dabino amma ina son wanda ya fi wannan kyau, je ki ɗauko ma. Sai ta juya ba sannan ya faskata mata takobi aka yadda aikinsa. Wa ta taɓa? To me kai da taɓa manzon Allah? Abin za ka tambaya kenan, saboda za ta taɓa shi, me ya mata? Eh, wa ma naqamu illa an yu'minu billahi al-aziz. Me ya mata ne? Manzon Allah al-aminu ne a sunan tun lokacin jahiliya, tun ka a saukar mashi da me? Da wahayi. Bai zagin kowa, bai cin amana kowa, ba wani abu da zaka zuwa a wajen manzon Allah ka samu in ba alherin Allah ba. Kai musulmi ne kuma musulmi ba ne, to me kai zagin shi? Saboda haka duk wanda ya zagin shi kawai zai wuce lahira ne, ƙwarai da sai kuwa. To kun ji, faƙala sai ce la yantadihu fiha anazani, ya ce to an kashe keta, ya dawo ya ce to manzo Allah na kashe keta, ya ce to shikenan. To wannan mata da aka kashe ke ko, ya ce to dan bunsuru guda biyu ba za su yi karo saboda ita ba, an gama da ita. La yantadihu ya ce fiha anazani, ya ce ba maganar mutane su ce su yi jayayya ba ga me yasa aka kashe ta, ko yan bunsura guda biyu ba za su yi karo a matsayin jayayya me yasa aka kashe ta ba. Kwarai, ai la yajri fiha khulfun wala niza'un, ba wani jayayya da za ta faru tsakaninmu da ita. Wa fi zalika bid'atu ashara hadithan, ciki ma akwai wajen hadisi 10 wani abu, wato ma baina sahihin ko sihahin wa hisanin, tsakanin hadisai ingantattu da masu kyau, wa mashahi da mashahurai. Wa huwa ijma'u sahaba, wannan shine ijma'in sahabai radiyallahu ta'ala anhu. An bayyana ko? Wannan abin da yake tabbatacce kenan a wajen sahabbai, duk wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko namiji ko mace, kawai shine hukunci a kashe shi kawai.
To kada ku damu ko kuma kada ku rudu da jahilcin jahilai. Kada ku rudu jahilcin jahilai cewa manzon Allah bai taba sa aka kashe wanda ya zage shi ba. To abin yana daure mani kai wallahi. Amma dai bari mu je gaba kaɗan. Wa qad zakara Harbun fi masailihi an Mujahidin qala utiya Umaru radiyallahu ta'ala anhu bi rajulin, an zo ma Umar da wani mutum, sabbar nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zage manzon Allah, faqatalahu, Umar ya kashe shi. Summa qala Umar, sannan Umar ya ce radiyallahu ta'ala anhu, man sabba Allah wa rasulahu, duk wanda ya zagi Allah da manzo, aw sabba ahadan min al-anbiya, ko ya zagi wanda daga cikin annabawa, cikin da Annabi Isa, to faqatuluhu, ku kashe shi kawai. Sai Umar ya ba da doka ta game gari cewa da kun ji an zagi manzon Allah ko an zagi wani annabi ko an zagi Allah, to da kun ji kawai ku kashe. To kenan doka Umar ta so ta da doka Sheikh Bello ya kenan ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko riko da sunnar Annabi Muhammadu. Thumma qala Mujahid an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, ayyuwa muslimin sabba Allah wa rasulahu, duk wani musulmi da ya zagi Allah da manzo, aw sabba ahada min al-anbiya'i, ko zagi wani ɗaya daga cikin annabawa, to faqad kazzaba bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, ya ƙaryata annabi. Duk wanda ya zagi wani annabi to ya ƙaryata annabin, shi kuma ya ƙaryata annabinsa. Da za a samu wani musulmi ya zagi Annabi Isa ko, to hukuncinsa kisa ne. Yadda hukunci yake kisa akan wanda ya zagi manzon Allah, haka hukuncin kisa yake ga duk wanda ya zagi Annabi Isa. Kaga shi a dalili ya kamata a ce Kiristoci su yi muna adalci. Kawai dai maganar Allah ce take tabbata akan Kiristoci cewa ba za su ban mu ba sai su ci gaba da kashe mu. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardukum an dinikum in tata'u. Amma in ba haka ba, lahimi muka yi masu wannan. Mu addinin mu ya fi addinin ku begen Annabi Isa da ainihin mahaifiyarsa. Addinin mu ya fi addinin ku begensu da son su ya fi. Ku kuna kudurta ma an kashe su, an tsire, an kashe Annabi Isa, an tsire shi da katako. Mu ko ba mu yarda da wannan ba. Qur'ani mu ya ce bai yiwuwa haka, bai yiwu ba, bai ma dace da matsayin annabi bai a yi mashi irin wannan giccen. Mu bai da ba. Dan haka mu mun hiku cancanta ga Annabi Isa da annabi da mahaifiyarsa Maryam alaiha salam. To wannan shine. Sai yake cewa ثم قال عمر رضي الله تعالى عنه: من سب الله ورسوله أو سب أحدا من الأنبياء فقتلوه. ثم قال مجاهد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: ayyuma muslimin sabba Allah wa rasulahu, duk wani mutumin da ya zagi Allah da manzo, aw sabba ahada min al-anbiya'i, wannan ana maganganun manyan malamai kenan fa, ko ya zagi ɗaya daga cikin annabawa, faqad kadhaba bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hiya riddatun, ya ƙaryata manzon Allah kuma ridda ce. Yustatabu min haza, iya neman tuba a gare shi in zai tuba, in kahiri ne. Fa in raja'a wa illa qutila. Wa ayyuma mu'ahadin ana da fasabballahi, duk wani annan amana da ainihin yayi girman kai ya zagi Allah, aw sabba ahada min al-anbiya'i aw jahara bihi, ko ya bayyana, faqad naqada al-ahada faqatuluhu, ya warware alƙawali, kawai ku kashe shi. To ina wanda ya ce wai ba a kashe wai annan amana in ya zagi manzon Allah? Me yasa mutane ba sa karatu ne? Ko dai ana neman shiga ne? Kai wallahi malam, Allah kai mana magani. Ubangiji Allah ya sa kada wa'azin al'umma ya koma kawai kamar labaran BBC. Yaushe mutum zai zo ya tsallaka dokokin Allah, ga Qur'ani, ga sunnan manzon Allah, ga tarihin musulunci, ka zo ɗaya rana ka ce wai babu abu nan? To kai yadda baka karatu ka ɗauka kowa halan bai karatu ne. To Allah ya kiyaye. Wa zakara Ahmadu an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma annahu marra bihi rahibun, wani mutum ya zo ya wuce wato Ibn Umar. Faƙila, aka ce, inna hadha yasubbu nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Faqala Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, sai Umar yake cewa, law sami'tuhu laqataltuhu, da na ji shi da na kashe shi. Yana neman shaida ne kenan, ba wai bai yadda ba ne. Kaga da ainihin ya ji shi ya ce da ya kasai. Yace inna lam nu'ihim azimma, mu ba mu ba su alƙawali ba, ala an yasubu nabiyana, akan ainihin su zagi annabinmu, sam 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 ba mu ba su alƙawali ba. E wal atharu ala sahaba bi zalika kathira. To ko da tsarin constitution na Najeriya bai ba da wani alƙawalin ba, ko kuma a kawo mana inda aka ba da wani alƙawalin.
Wa haka gairu wahidin min a'immati al-ijma'a ala qatalihi. Yace kai ba ma malami guda ba, ba ɗaya daga cikin manyan malaman duniya sun hakaito ijma'i akan kisan shi. Qala shaykhuna ya'ani Ibnu Taymiyyah rahimahullahu ta'ala wa huwa mahulun ala ijma'i sadr al-awwal. Yace to wannan ma ijma'i ne na sahabban manzon Allah cewa duk wanda ya zage manzon Allah kawai a kashe shi. Wannan magana, wannan kalmar tana zafi ga waɗanda suke na ba sa ƙaunar manzon Allah, ba sa ƙaunar addini. A ce a yi kisa, i za a yi kisa duk wanda ya taɓa manzon Allah. Wannan kawai shine magana gaskiya. Kowa ƙara ya san da wannan kawai, ya san matsayinsa, in zai taɓa san ya yi shirin mutuwa kawai. Wannan shine kawai magana. Yawwa, yake cewa minas sahabati wat tabi'ina, ijma'i na sahabbai da tabi'ai, ijma'i na sahabbai ya tabi'ai inji Ibnu Taymiya. Yawwa, ya ce i'dil, ba shi ba ne ba ko? Qala wa amma tarku sallallahu alaihi wa alihi wasallam qatala man qadaha fi adalihi. Amma kisan da manzon Allah bai yi ba ga mutumin da ya zo yayi suka a wajen adalcin manzon Allah, da ya ce i'dil fa innaka lan ta'dil. An gane ko? Ya ce annabi ya yi adalci akan rabo, rabon da ya yi ba ya yi adalci ba, to sai annabi bai kashe mutumin din ba. Akhrajahu Muslim wa fi hukumihi bi qawlihi an kana Ibnu amatika. Mazan Allah haka kai dan yana dan ammaka, dan yana dan gwaggonka. Shi ma an samu wani ya ce mazan Allah haka nan. Shi kuma wannan wahiyar qissatu Zubair mal Ansari, kisa shi ta ainihin Zubair bin Awam da wani Ansari. Shi kuma matsala ce ta ruwa. Ruwa ne yake gona Zubairu, sai sun wuce ke gona Zubairu, sannan ya bar su gangara zuwa gonar Ansari zuwa sauran makwabta. To shi wannan Ansari sai ya zo ya azazzale Zubairu. Da ya azazzale Zubairu bin Awwam, shine sai aka zo wajen ƙara. Sai Zubairu bin Awwam ya gaya manzon Allah ga yadda sha'anin ruwan nan yake. Sai manzon Allah ce to Zubairu, idan ka sha ruwa kai yi kaza, kai yi kaza, ka saki ruwan nan zuwa ga makwabtanka. Shi yanzu me laifin manzon Allah?
Babu, shine adalci.
Amma wannan mutumin malam sai ya buɗi baki ya ce to wato yanzu ka fara da bashi damar ya ainihin fara amfani da ruwa kafin ni dan yana ɗan gwaggonka. Mutane ai kare Allah sauka. To manzon Allah bai kashe shi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to Zubairu, ya ce idan ka sha ruwa ka ba dabbobin ka ruwa ka yi kaza, to ka datse ruwan sai ruwan sun hau har katanga.
Allahu akbar. Shi kenan ba.
Shikenan ka je kai abin za kai. Sallallahu alaihi wasallam. Kun ji hukunci da ya yi mashi. Ai kaga ai ba zagi ba ne sarahatan ko? Yawa, kawai dai abu ne na jahili shikenan, ko shi ba jahili ba zai fara wannan. To irin wannan magana to sai bai kashe shi ba. Muttafaqun alaihi. Wa fi qasdihi bi qawlihi inna hadhihi qismatun ma urida fiha wajhu Allah. Da kuma wannan kalma na wani wanda ya ce rabon nan ba a nuhi Allah da shi ba. Duka an yi au fi khalwatihi bi qawlihi yaquluna innaka tanha anil gayyi wa tattakhali bihi. Wani mutum ne shi kuma ya zo an kawo mashi, an kawo yan uwansa. Shine aka ce ai tastaqillu bihi wa tanfaridu wa hiya qissatu rajulin usira jiranu. Wani mutum da aka kamo yan uwansa, tawagar yaƙi ta kamo yan uwansa, da ya zo sai ya nemi yana sai ya ga manzon Allah, shi musulmi ne, kuma yan uwan nasa da aka tattaro aka toro su musulmi ne. Kun san matsalar yaƙi, idan tawagar yaƙi ta zo ba ta da kyau, abu ne mai sauƙi za ka ga cewa an yayi yayi da yawa, saboda ba ka da amincin wancan ɗin yana cikin ko ba cikin ku. To shine sai ya zo sai ya nemi ganawa da manzon Allah. Da ya zo ya gana da manzon Allah, a madadin ya yi magana mai kyau, an gane, sai ya ce manzon Allah an ce kuna yin adalci, an ce kuna yin adalci, innaka tanha anil gayyi, kuna hani daga zalunci, amma gashi wa tattakhalibi, kana keɓanta da shi kai kaɗai. Subhanallahi. Sallallahu alaihi wa alihi wa gari zalika. Annabi sallallahu alaihi wa sallam mai kala ba. Ina fata an gane ko? Saboda dukkan waɗanda abubuwa manzan Allah aka wa direct, shine sahibul haqqi. To kuma a matsayin shi ra'ufun rahimun, yana iya yafewa saboda ta'aliful qulubi, ja hankalin zakata. Amma mu a yanzu Ba mu da wannan haƙƙin mu ce mun yafe manzon Allah haƙƙinsa. Haƙƙin ɗanka ba za ka iya yafewa ba, balantana haƙƙin Annabi Muhammad. Kuma wanda in ka ce ka yafi haƙƙin manzon Allah, to ka ruguje addinin naka gaba ɗaya. Kuma kai zaman da kake a duniya na zaman addini ne kake yi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To wannan shine. Sai ce mi gaba? Fadhalika anna al-haqqa lahu, shikenan. Inji Ibnu Taymiyya ce to wannan haƙƙin nashi ne, falahu an yastawfiyahu, ya samu ya nemi haƙƙinsa, walahu an yatrukahu, ya samu ya bar haƙƙinsa. Ka gani me yasa mutane ba sa karatun addini ne? Ka zo ka tsaya tsayin daka duk ka rikita wa mutane al'amari, ka rikita wa mutane al'amari, ka rikita aqida. Walaysa li ummati tarku istifa'i haqqihi sallallahu alaihi wasallam, bai yiwuwa ga al'ummarsa ta rasa cika alƙawalin manzon Allah. Wa aidan fa inna hadha kana fi awwal amri, to kuma sannan wannan lamarin farkon al'amari fa ne fa, haythu kana sallallahu alaihi wasallam ma'amuran bil afwi was safahi, a lokacin an umarci manzon Allah da ainihin rangwame da kuma yafiya. Wa aidan fa innahu kana ya'fu an haqqihi li maslahati ta'alifi, sannan kuma yana yin ainihin afuwa ga haƙƙinsa domin lallashi, wajen ilkalimati tara kalma, wali Allah ya wato yana firan nasa anhu, domin kada ya kori mutane da gare shi. To kai yanzu idan aka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce a to bari kai shiru dan kada ka kori mutane, to kai me ya amfanin rayuwarka gaba ɗaya? Zama me kake ba zama addini ba? To za a waye gari hatta ƴaƴanka sai sun kyamaci manzon Allah. Wallahi in dai aka bashi ana zagi kullum ko sai ka ga ɗanka yana kyamarsa. Za a waye gari wata rana ana kiran sallah ana tsammanin to unguwan nan an ce za a kiran sallah, to ya za a kiran sallah domin akwai ciki akwai sunan Annabi Muhammadu. Da mutum ya ce Allahu akbar Allahu akbar yana lahiya lau, Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, da ya kai ashhadu anna sai ce to mutanen suna zagin annabi. Kun gane? Yana tsaro ya ce mai anna Muhammadan rasulullahi. A wajen iqama sai an faɗi Annabi Muhammadu, a wajen tahiyya sai an faɗi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Sallar gaba ɗaya tana saƙe da sunan manzan Allah. Haka Allah ya ƙaddata a yi, haka Allah ya ƙaddata. Sannan duk abin nan gaba ɗaya manzan Allah ne ya koyar da ita. To da zaran aka ce za a dinga zagin sa, to gaba ɗaya malam an rubuta al'amari, mutane ba su fahimci darajar manzan Allah ba ne. Sanin darajar manzan Allah tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Na muna ina?
ولئلا يتحدث أنه
Na'am, ya ce
ولأن
fa hadha kana fi awwal al-amri haythu kana sallallahu alaihi wasallam ma'muran bi safahi, wa aidan fa innahu kana ya'fu an haqqi li masallati ta'lim wajul kalima wali alla yunfira nas anhu wali alla yatahaddathu, domin kada mutane su yi magana annahu yaqtulu ashabu, ce ga yana kai sahabbansa. Wa kullu hadha mukhtassun bi hayatihi, wannan duka gaba ɗaya ke bantacce ne a rayuwarsa sallallahu alaihi wa sallam. Intaha kalam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Yace wannan magana Ibn al-Qayyim ce ya ɗauko da ta Ibn Taymiyyah ya hada baki ɗaya. To sai al-Ethiopi, babban malami. Wato jama'a, wallahi tallahi mun gode ma Allah da Allah ya rayar da wannan malami a cikin zamanin mu, Muhammad ibn Adam al-Ethiopi. Wato ni duk cikin waɗanda suke sharhin Buhari ko sharhin Sahihu Muslim ko Muwadda Maliki ko Nasa'i ko Tirmizi ko kaza, ban samu wani mutum da nan natsu a wajen fassara sa ga hadisi ba irin wannan bawan Allah. Saboda bayan ya gama fassarawa to zai dawo kuma ya rinjayar da abin da yake tabbatacce. To daɗinsa kenan. Yanzu bari ku ji magana shi. Qala al-jami' afa Allahu anhu, ya ce hadha alladhi qalahu Ibn al-Qayyim, ya ce wannan abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa rahimahullahu ta'ala huwa al-haqqu indi, ya ce shine gaskiya a wajena. Kun gane me Ibn Qayyim ya faɗa? Duk wanda ya taɓi manzan Allah a kashe shi, musulmi ne ko wanda ba musulmi ba, in ba musulmi ba ne sai dai idan ya musulunta. Ya ce to wannan shine, ba ka da dama za ka iya cewa kai ka yahi, amma shi zamanin manzon Allah na iya yahi ba. To shine Iftiyofi yake cewa ce to wannan shine gaskiya a wajena. Wa hasiluhu wujubu qatl man sabbahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutlaqan. Abinda hadisin ce yake nunawa shine a kashe duk wanda ya zage shi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, sawa'un kana musliman aw dhimmiyan, musulmi ne ko annan amana, li hadithil babi, saboda wannan hadisin da muka karanta.
Wa gairihi, da wani hadisin wanda ba wannan ba, min al-adillati al-mutaqaddima, na dalili da suka gabatu. Wa li anna ijma'a sadr al-awwal, domin ijma'in malaman farko su ne sahabban manzon Allah, kama qala shaykhul islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu. Wannan shine gaskiya, tunda malaman farko sun yi ijma'i, to magana ta kare. Kuma wanda ya zo ya keta ma ijma'i, kamar wanda ya keta ma ayat Qur'ani ne. Sai malai ya ce mi yawa, ya ce ko wallahu ta'ala alam bisawab, innahu al-marja'u wal ma'abu wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Al'ana ma'a hadisi Abubakar radiyallahu anhu, ga hadisi Abubakar nan wanda shi ma malam din zai karantawa, ya ce masailu nashi hadisin dai gashi nan ingantacce ne. Sai mu gangara zuwa ga inda malam yake cewa daga cikin mas'aloli, ya ce ma tarjama lahu al-musannif rahimahullahu ta'ala, wa huwa bayanu hukum man sabban nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, shine hukuncin duk wanda ya zagi manzon Allah, wa huwa al-qatalu, shine kisa. Wa wajhu al-istidlali anna qawla Abi Bakarin, magana Abubakar da yayi can baya, ya ce hadha la hadha, ya ce hadha ce la yadullu ala annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam muqtasim bi qatli man aghdabahu, bai nuna cewa annabi shi kadai ba ne zai iya kashe wanda ainihin ya fitatar da shi. Wa ma'luma anna man sabahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an gane, yubghiduhu, yana fusata da shi ne, li'anna zalika ya'udu ila ta'ani fi risalatihi, domin shi zagin nashi yana koma akan zagi akan manzancinsa. Da zarar aka ci gaba da zagin manzan Allah, to za a soki manzancin manzan Allah ne. Wa zalika kufrun billahi ta'ala, wannan kuma kafirci ne ga Allah, likaunihi ittihaman fi ismatihi iyyahu, kuma an tuhumci Allah, an tuhumci shi annabi akan ismarsa, mimma yujibu sabbahu wa aibahu, daga abin da yake wajatar da a zage shi kuma a aibata shi. Sai mutumin da baya da cancantar yabo kawai za a zaga, amma duk wanda yake da cancantar yabo kamar Allah subhanahu wata'ala, shi hamidun majidun ne, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani abin da ya na kuskure, komai nashi daidai ne gaba ɗaya. Wa ma yaduka anil hawa in huwa illa wahayyun yuha. To bai cancanta zagi, dan haka duk wanda ya zage shi babu shakka ya karya dokokin Allah. Wa minha anna ghayrahu sallallahu alaihi wasallam min wulati wa nahwihim, yana daga wasunsu wanda ba shi ba, wulat jagorori, laysa lahum an yaqtula man aqdabahu, bai da dama ya iya kashe wanda ya zage shi. Da za ka tsaya ka zauna kai ta zage shugaban ƙasa, ka sai gidan rediyo kullum sai zagi kake, ba a dama a kashe ka, sai dai a yi maka ta'aziri. An gane ko? Shi kuma ta'aziri hukunci ne buɗaɗɗe. Idan an ga zagi da kake wa shugaban ƙasa zai iya kawo taɓarɓarewa ƙasar gaba ɗaya, ya iya jawo asarar rayuka, ana iya kashe mutum, amma za a kashe shi akan mai ta'aziran. Ina fata ko gane jama'a. To wannan shikenan. Wa in balaga bihil ghadab ma balaga, ko da hushi ya kai shi inda duk ya kai shi ƙwarai, li'anna sabbahu la yablughu ta'ana fillahi ta'ala, domin duk wani shugaba da ka zaga a duniya, zagin da ka kai mashi ba zai kai suka ga Allah ba. Kama kana fi sha'anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kama yadda al'amarin yake a wajen sha'anin annabi. Kana zagin manzon Allah, to zagin manzon Allah zai wuce kai zagin Allah. Domin yanzu abin da kake nunawa, wannan da Allah subhanahu ta'ala ya tsarkake ɗin nan, ya zaɓa, ya wanke zuciyarsa, ya hana shi kuskure, ya sa mashi matakan tsaro, ya aiko mashi da addini na ƙarshe, aka tabbatar da wa ma yanzu ga alwa in huwa illa wahayyuha. To yanzu kana nuhin shi abin da Allah din ya faɗa, to gaba ɗaya ba ma haka ba ne. Dan haka mutumin ya cancanci zagi. To shikenan, dan haka malam ya ce wa inna ma lahumul qatalu, kawai kisa ne, fi ma shara Allahu ta'ala lahum bihi, kama fi hadisi la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin, cewa jinin musulmi bai halatta sai da abu kama sabaka fi kalamil imami Ahmad rahimahullahu. Dan haka duk wanda ya zagi manzon Allah aka kashe, to an kashe riddadde. Idan musulmi ne an kashe riddadde, idan kuma ba musulmi ba ne, arnin amana ne, to yanzu ya koma tsantsan arne abokin faɗa, ya yaye amana daga da ya zagi manzon Allah, amana ta fita, magana zaman amana ta fita. Jama'a ko kun fahimta? Yace wa minha ma kana alaihi Abubakar radiyallahu anhu min at-tahammul wal afwi fi man itada alaihi. Yace daga cikin fasara hadisin na Abubakar, Akwai kuma irin daraja Abubakar da ta bayyana na ainihin irin hankurin da yake da shi na ga wanda ya ci mutuncinsa da kuma afuwa. Wa min daga cikin fa'ida ma kana alaihi Abu Barzata, abinda Abu Barza yake da shi radiyallahu anhu min da'ati Abubakar, na da'a ga Abubakar radiyallahu anhu, wa ainihin hubbihi lahu haythu gadaba li gadabihi, yayin da ainihin yayi fushi da fushin Abubakar har yayi umarni, har ya ce a bashi umarni ya aikata. Wa talaba minhu an yu'addiba alladhi asaa ilaihi al-adaba, ya nemi lalle ya ladabtar da wanda ya sa'a mashi ladabi, ya sa'a mashi. Kun gane wannan? Bi hatta la yajtari'u ahadun alaihi ahadun ba'dahu. Abu Barzata yana so ya kulle ƙofar cewa gobe wani ba zai iya kuskure ya zagi ainihin wato Abubakar radiyallahu anhu, wato ya laƙada mutane darasi cewa Abubakar bai zaguwa. Sai malai ce wallahu ta'ala alam bisawabi. Da wannan ne muke ɗaukar sunnancin haramcin zagin shugabanni. Ko an ƙi ko an so dai haramu ne a zagi shugabanni. To sai dai mutane ba suna sun kasa bambance tsakanin nasiha ga shugabanni da faɗakar da su da zagin su. Bai kamata ana cakuɗa abubuwa guda biyu ba. Wanda yawa shugaba nasiha ya ce shugabanni su ji tsoron Allah, su lura da amana ta Allah, su yi kaza, su yi kaza, babu abin da ya karanta in ba hadisan manzon Allah ba. Kawai ya fassara tsantsa. Da zaka ɗauko hadisai suke wa shugabanni nasiha ka karanta, ka maimaita abin da manzon Allah ya faɗa ne, ba zagi ba ne. Zagi shine irin zagi a yi kundun kundun na zagi, a zagi shugabanni irin zagin da 'yan siyasa suke wa shugabanni. To wannan zagi bai da kyau, haramun ne, musulmi wajibi ne musulmi ya guje shi. Me yake ciki? In dai shugaba ana zaginsa to mutuncin zai zube. Idan ko mutuncin shugaba ya zube to gwamnatinsa ta lalace. Idan gwamnati ta lalace, ku talaka ku ta shafa. Jama'a ko kun fahimta? Ga ɗan tarihi yau za mu kawowa guda biyu. Na farko tarihin gwamnatin Mai Malfa da ya zo ya sha zagi, ƙarshen gwamnatin tasa gaba ɗaya ya gaji, kawai neman yakewa zai ba kawai huta. Al'amari duk sun taɓarɓare gaba ɗaya, ko bi sai da ya taɓarɓare. Allah Allah yake a samu wani kawai miƙa ya huta. Ga gwamnatin Buhari, ita ma al'amarin ya ƙara taɓarɓarewa fiye da duk yadda kake tsammani. Yanzu kan harkar wutar nefan nan, mu dai a wasu wurare da harkokin tsaron nan da al'amura duka sun ƙara taɓarɓarewa. Saboda me? Saboda zagi. Zagi ake ta yi, a zaga, a sa hoton shi a zage shi, a sa kaza, duk ya bai halarta ba. Ai ko wa'azi za ka shine wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'min. Sannan kuma abin da ke son ƙara shi shine wannan abin da Abu Barzatal Aslami ya ce duk wanda ya taba Abubakar sai ya gane kuransa. To kuma ba irin abin da 'yan siyasa suke yi ba ne. Ɗan siyasa zai zo ya tsaya tsayin daka ya kare uban gidansa, amma da nihin zai samu wani abu. Idan bai samu ba, shi ma zai koma waye mi. To wallahi a hirkin matasa, kada matashi dan social media, wallahi kai hattara, kar ka kuskura wani ubangidanka na siyasa ya sa ka zagi wani shugaba, ka tara ma kanka nauyi. Bayan ya hawa je ya gina gidajensa a ainihin ƙauyukansu da sauransu, gidan da babu irinsa a ƙauyen. Kai ko a nan gaba ɗaya bai ma san kayi ba. Dan mun gama waɗanda suke ba yan social media kuɗin, duk wanda muka gani magani ana ba su 100,000 ne. Yan social media na local government su kutum da guda a tattara su a ba su 100,000. To 100,000 mi za ta ga ɗan social media ne? Za a social media akan harkar karatu na da nake a kullum, to idan lissa kuɗin nake kashe a cikin wata 3, ba magana batun 100,000, ba magana batun 100,000 ake yi ba ne. To idan ga ɗan social media wanda yake bibiyar harkar siyasa. To don haka 'yan social media, kada ku yadda, kada ku tsallaka dokar Allah, abin zai dawo a kanku. Ba a zage shugabanni. Sai maganar gaba, wa qad jaa fi sunan Nasa'i. Shin manzon Allah sallallahu ya taba umarni a kashe wanda ya zage shi, wanda ya mashi zambo, ko bai taba yin umarni ba? Wannan duka muna faɗa ne domin jama'a su fahimci muna da matsala. Wasu da ake da'awa suke da'awa su malamai ne, sun yi kowa malamai, ana yi musu fata, ana yi musu kira, ana ce musu mufuti, ana yi musu cewa mufuti, wai mai ba da fatawa, mufutil am.
Mai ba da fatawa ga mamma wanda yake neman mutane duk su ba Qur'ani, su ba hadisi, su ba Bukhari, su ba Muslim, su koma mashi. Amma ai dole Allah ko kuma ba Allah bai da dole, dole ya samu kasa a cikin wannan iddirabi da wannan rudu cewa manzon Allah bai taba umurni a kashe wanda ya zage shi ba. Wato abun yana daure maka har yanzu ni ban gushe ba ina mamaki. Mutumin nashin bai karanta ba ne, ko ya karanta bai fahimta ba ne, ko a'a ƙeta ce yake son ya ƙetaci al'ummar musulmi suke ta'alidanci da shi, da suke saurare shi, ana sauraren shi, ko ku kawai neman duniya ne, ko ruɗaɗɗe ne, ko yana da ƙarancin hankali ne. Me wai matsalar, me dalili?
Babban abu son zuciya mana.
Ni to mi mamaki nake abin da ya tabbata a ilmance.
Kuma mazhaban Maliki su kenan, kuma mahaifin shi ma Allah ji
To mamaki nake yi akan wannan abubuwa. To bari mu ji daga manzon Allah. Al-Imam an-Nasa'i yake cewa akhbarana al-Qasim ibn Zakariya, wato ibn Dinarin, qala hadathani Ahmad ibn Mufaddal qala hadathana Asbadu qala za'ama as-Suddi an Mus'ab wato bin Sa'ad an abihi lamma kana yawm fath Makka, ranar da aka zo cin yaƙin Makka, amma na Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallaman nasa, annabi ya ce mutane, wato ya ba mutane aminci, ya ce illa arba'ata nafarin wa mar'ataini, sai dai ainihin mace biyu da ainihin namiji huɗu. Wa qala ya ce uqtuluhum, ku kashe su, wa in wajadtumuhum muta'alliqina bi astaril ka'aba, ko da kun same su sun makale ainihin abin nan jelar Ka'aba. Sai ya faɗe sai ce Ikrimatu ibn Abi Jahal, in kun same shi ya makale abin nan jelar Ka'aba to ku kashe shi ƙwarai, saboda yawa mazan Allah zambo, ya ci mutuncin mazan Allah da bakinsa. Wa Abdullahi ibn Khatal, wato wa Miqyasu ibn Subabata wa Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, wa ina su ne aka ba da dokar kashewa. Fa amma Abdullahi ibn Khatal, Abdullahi ibn Khatal fa udrika wa huwa muta'alliqun bi asrar al-Ka'aba, tunda suna girmama Ka'aba ko bai san an ba da doka ba, sai suka same shi ya makale ainihin riga Ka'aba. Fastabaqa ilaihi Sa'id ibn Huraithin da Ammar ibn Yasir. Shi kuma Ammar ibn Yasir lokacin da cijitaka ta dan fara shiga. Fasabaqa Sa'idun Ammaran, Sa'idu sai ya riga Ammaru akan Abdullahi ibn Khatal. Wa kana ashabba rajulaini, shine ya kurciya bisa ga mutane, bisa ga shi Ammaru, faqatalahu, ya kashe shi. To yanzu shi manzo Allah ya umuni a kashe wanda ya zage shi ko bai umuni ba? Aƙalla ka ce Ikrama dan Abu Jahal, aƙalla ka ce daga cikin laihinsa akwai zambo, akwai cin mutuncin Allah da manzon Allah. Mafi karanci banda sauran laifuka akwai shi. Ko kun gane jama'a? Yawwa. Wa amma Miqiyasu ko wato bin Subaba fa adraka hu nasu fi suqi fa qataluhu. Su kuma suka same shi a cikin kasuwa suka kashe shi saboda ya zagi manzon Allah. Wa amma Ikrimatu, a wane ne aka kashe can?
Na baya?
Eh,
Miƙiyasu bin Soba.
Na farko Abdullahi aka kashe ko bin Khatal.
Na'am.
Sannan aka zo aka kashe wa Miqiyasu ko? To sai Ikrama. Wa amma Ikrimatu faraki bal bahara, Ikrimatu ya gudu, ya gudu hijira, ya hau teku. Fa asabatkum asifun, sai wani irin iska ya taso a cikin teku. Fa qala ashabu safinati, sai mutanen jirgin ruwa suka ce akhlisu, ku tsarkake ainihin tauhidi, fa inna alihatakum, lalle allolanku innan la tuguni ankum shay'an, ba za ta iya wadatar da ku da komai ba, saboda ku tsarkake bauta ga Allah. Ha huna, a nan dai allola ba ta da wani amfani, Allah ɗaya ne. Wa qala Ikrima, sai Ikrima yake cewa wallahi na rantse da Allah, la illam yunajjini min al-bahari, ba wani abun da zai tsirta da ni daga teku, illa al-ikhlasu, sai ainihin ikhlasi, la yunajjini fil barri ghayruhu, haka abunda zai ba abun zai tsirta da ni a cikin tudu in ba Allah ba. Allahumma ya Allah, inna laka alayya ahadan, ya Allah ina da alƙawali, na ɗaukan ma kaina alƙawali, In anta afaitani, idan ka tseratar da ni, mimma ana fihi, ga halin nake ciki na nocewar teku, abinan jirgi, an atiya Muhammadan, na yi alƙalon zan zo ma manzan Allah, hatta a yadi, har sai na aza hannuna, fi yadihi, a cikin hannunsa, fala ajidannahu afuwan kariman, kuma na san zan same shi mai afuwa mai karamci. Sun san manzon Allah fa kawai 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 bakin ciki ne. Faja'a, ya zo ya samu sa'a, fa aslama, ya musulunta, amma an yanke mashi hukuncin kisa. Kaga kenan yanzu manzo Allah shi yake da damar yin haka. Ina fata an gane ko? Fa aslama. Kaga kenan yanzu daga cikin hujja cewa in mutum ya zagi manzo Allah ya musulunta ya tsira. Ina fata an gane ko? Fama Abdullahi ibn Sa'ad wa ibn Abi Sarhi fa innahu ikhtaba'a inda Uthman ibn Affana. Shi kuma sai ya buya a wajen Usman dan Affana. Falamma da ahu Rasul sallallahu alaihi wa alihi sama ila al-bai'ati, yayin da manzo Allah ya kira shi zuwa bai'a, ja'a bihi hatta awqafahu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Usman ya jawo hannun wancan bawan Allah, mai sunansa? Mai sunansa?
Abdullahi bin Sa'ad.
Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh. Sai ya zo, sai Usman ya zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila bai'a. Kun gane wannan? Fa qala, ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, bayi Abdullahi, ka wa Abdullahi ba ka karɓi mu baya Abdullahi. Amma Abdullahi din gana cikin inda annabi ya ce a kashe su duk inda aka same su, saboda ba su zambo ne. Shi din wannan yana zambo, ya yi wa manzon Allah zambo, ya ci mutuncin manzon Allah, ya ce manzon Allah shi yake rubuta manzon Allah Qur'ani, kuma lalle lokacin ya rubuta manzon Allah Qur'ani, amma sai kuma sai ya redda. Da ya ziyar sai kuma sai ya ci shigantaka, sai yake cewa ainihin maƙurashawa shi yake sarrafa ma manzon Allah Qur'ani. Idan aka sauka Qur'ani aka ce Azizun Hakim, shi sai ce Samiyun Alim. Wai manzon Allah bai gane komai. Haba, annabi ya ce ku kai shi. Da ya ga wahala kawai sai ya faki. Shi yasa ya kamata ya zama kuna da izza. Yau wanda ya zagi manzan Allah ya shiga halin kakani kai, abin da ya kamata kenan kawai ya shiga cikin rudu, ya rasa yadda za shi. To shi kenan sai ina ga kamar lokacin mu ya zo ko yau dan saura kaɗan, ko sun ai za mu raba biyu ne ko yawwa. Faƙala ya Rasulullah bayi Abdullahi, faƙala ƙala farafa ra'asahu, sai annabi ya daga kansa, fa nazara ilaihi, ya kalli wannan bawan Allah Abdullahi, thalathan, sau uku. Kulla zalika ya aba, fa ya aba, ya ƙi ainihin ya mubaya'arsa, wato ba da thalathin, bayan abin sau uku. Thumma aqbala ala ashabi fa qala, daga baya kai yayi mubaya'a, yayi mishi mubaya'a. Usman ya ce yi mashi baya, annabi ya kalle shi yaki. Yi mashi baya, annabi ya kalle shi yaki. Yi mashi baya, ya kalle shi yaki. Daga nan ta uku sai yi mubaya'a, ya mashi baya. Da aka gama sai annabi ya ce musabai, ya ce amma fikum rajulun rashidun, cikin ku ba mutumin da ya zama mutumin kirki wanda ya san abin da ake yi, ma'ana mai fahimta, ya qumu ila hadha, ya tashi akan wannan, haisu ra'ani kafaftu yadi, lokacin da ya ga na ƙi bashi hannu. Me yasa ba wanda ya ɗauki signal a cikin ku? An bai atihi fa ya qatuluhu, tashi kashe shi. Manufan kenan, ya ƙi manufan kenan. Shi kuma annabi yana jin nauyi, ka san hali mai halin karamci, halin karamci irin na manzon Allah. Yawa, faƙalu, sai suka ce wa ma yudrina ya Rasulullahi ma fi da suka ai manzon Allah ba mu san abin da ke cikin zuciyarka ba. Halla am aw ma ata ilaina bi ainaika, me yasa baka dan muna dan siginan da idanu baka ga aiki wannan ka saba annabi Muhammad kenan. Sai manzon Allah yake sallallahu alaihi ina innahu la yanbaghi li nabiyyin, bai kamata ga annabi an yakun lahu kha'inatu a'yuni, bai yiwa, don haka dole in haƙura. To shi ne yanzu wannan ba Allah yayi mi ya sha. To haka ake so duk wanda ya zagi manzon Allah, ko da ba aka shi ba, yayi fita kutso.
Gaskiya.
Kama ka ba Salman Rushd, in ya isa ya zo Najeriya, Salman Rushd.
Na.
Har abada haka ya kamata duk wanda ya zagi manzon Allah ya fita kutso. To ina ganin bari mu yanke ana sai mu dora kuma ko. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.